Habiba, lafiya Habiba, kika shigo min gida kina huci sai ka ce da macijin da ya kwana bai ci abinci ba?
Kar ki sa bakin ki mama, ido ne naki kawai. Ban zo gidan nan sabida ke ba, na zo gidan nan ne sabida Ummita.
To ai dole in tambaya ko?
Gani na fito don ubanki.
Ni za ki
Alhamdulillahi, ai na gaya miki. Eh, na gaya miki kaɗan kenan, ba ni kika ce za ki wulaƙanta ba, to kaɗan kika gani. Eh, alhamdulillahi, na gode miki. Kaɗan kenan, kaɗan kenan.
Na ga ba lokacin dawowarka ba ne. Me kake nema?
Dama Hajiya na zo ne mu yi magana akan Ummita.
Ka tashi ka fita. Idan an jima za mu yi wannan magana. Yanzu ba na buƙatar magana.
Ba zan iya aikata komai ba. Dan Allah Hajiya, ki dubi rayuwata.
Ka tashi ka fita Faruk. Idan baka fita ba zan saɓa maka. Ba na buƙatar ganin ka a gabana yanzu. Za ka tashi ne ko sai na sa ƙafa na shure ka. Za ka fita ne ko kuwa? Au, kuka kake yi? Sai ka nemo lasifika. Ka yi kukan da gaske maƙota su ji. Wannan jayayyar taka shi zai sa ka rasa goyon bayana akan magana aurenka da Ummita. Saboda ba za ka yi min dole ba. Haifar ka na yi, ba kai ka haifan ba.
Hajiya, idan na rasa Ummita, rayuwata gaba ɗaya ba ta da amfani.
Eh, da shiga ka rasa uwarka, da shiga ka rasa uwarka ni, dole ka gaya min haka. Soyayya.
Domin iyaye na ma'alaƙar ta mu ba sa santa.
Zan kasance a cikin damuwa da tsanani duk da ina da ki. Hello? Binta, ya akai? Ƙarya take wallahi. Ba a haifi ɗan da zai taɓa Ummita ya kwana lafiya ba.
Zuciya na so, zuciya na so. Zuciya na so, iyaye na mu ba sa so. Akwai dalilin lamarin nan wayo wuyar shani. Zuciya na so, zuciya na so.
Ke har kin isa ki shigo cikin gida? Ki taɓa ni? Wallahi zarra ki tayi kaɗan wallahi.
Ke har ni zaki ɗaga hannu ki taɓa wa fuska? To wallahi sai na nuna miki ke ƙaramar mara kunya ce.
Yanda na fi ƙarfinki a soyayya, a komai ma na rayuwa na fi ƙarfinki wallahi.
Na yi miki gargaɗi kin ƙiji, na raba ki da Faruk kin ƙi rabuwa da shi. Yau hannu na saka a jikinki, amma gobe makami zan saka miki.
Na fi ki rashin kunya, na fi ki zarra, na fi ki komai na rayuwa.
Idan har kika dage sai kin rayu da Faruk, to wallahi mutuwa ce ƙarshen rayuwarki. Domin kin san babu makawa sai na aikata abin da na faɗa.
Faruk nawa ne ni kaɗai dan ubanki.
Ai ruwa ba sa'an kwando ba ne, bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne ba. Ni Ummita na ci dubu sai ceto. Idan ke 'yar halacce cikin uwarki da ubanki, ki raba ni da Faruk magani. Idan kin cika ke 'yar gidan Abu mai ɗan wake ce, gobe in ga Faruk ya koma wajen ya daina sona, kamar yadda na ƙwace miki shi a kwana ɗaya.
Lalle wuyanki ya isa yanka, Ummita. Ni kike faɗawa haka? To zan nuna miki ni 'yar halacci cikin uwata da ubana. Wallahi daga yau, daga yanzu da nake wannan magana, Faruk ya bar wajenki har abada. Ba za ki ƙara rayuwa tare da shi ba. Idan kin cika ke 'yar gidan Dije mai alala ce, to ki dakatar da faruwar haka. Allah.
Shi so tsuntsu ne. A kowane lokaci yakan tashi daga kan waccan shekarar ya koma wata.
Faruk, idan har za ka ƙi ni, ka ƙi ni akan ƙwaƙƙwaran laifi, amma kar ka ƙi ni akan laifin da ban aikata ba.
Ko kin aikata, ko baki aikata ba, ni na barki. Na koma inda aka fi sona da ƙaunata.
Faruk, babu wata zuciya da ta kai tawa ƙaunarka. Duk wani so da wata kulawa da wata za ta baka bayan tawa ce. Faruk, kai ka sani ni mai ƙaunarka ce.
Da za ki so wata zuciyar ki battawa, da hakan ya fi miki. Dan ni yanzu ido na ya rufe. Ba na ganin kowa, ba na ganin komai sai Ummita. Idona da zuciyata suke mararin ganinta a koda yaushe.
Zan aikata babban kuskure idan har ka juya min baya, kuma yin hakan zai makantar da ni. Zan iya aikata babban kuskure, kuma kai ka san ba na saɓa magana, kuma ba na gudun da na sani ga duk wani abu da na aikata.
Me za ki aikata dan na rabu da ke?
Wallahi matuƙar ka aikata hakan ni kuma zan kashe Ummita. Kuma ka san zan aikata kamar yadda ka san halina.
Wato ya zama dole. Yaran nan ko suna so ko ba sa so, auren mu kawai za mu yi.
Ni kaina na gaji, ina buƙatar samun nutsuwa, amma saboda waɗannan yaran rayuwarmu sai kare kaina take yi.
To ba fa su suka haife mu ba, mu muka haife su, me yasa za mu zauna sai da suka yi da mu?
Gaskiya ne. A na fuskanci ko kamar ba sa jin maganar mu, dan da suna jin maganar mu ba za ma a kai ga haka ba.
Gaskiya ne. Don haka ina ganin kawai Zan samu Kamal in ji yadda za mu yi da shi. In yi so zuwa gobe sai in zo sai mu ji ke ma ya za mu yi da ke.
Kawai abin da za a yi, auren mu kawai za mu yi. Yawwa, ita kuma Ummi ta kasa ta koma gidan Kamal. Shi kuma Faruk zan san yadda zan yi da shi. Ko ƴar ƙanwata ce zan sa a bashi dan hankalinsa ya kwanta.
Very good.
Ko ma baya son ta, idan yana zuwa zance to za ta shiga zuciyarsa.
Wannan yayi. Wallahi kin sa zuciyata ta ɗage. Amma da ɗan fusace fa nake.
Ni ba an kai murmushin nan naka ko?
Eh.
Yanzu kamar an bani duniya, na samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Yasa nake son ka. Nake ganin ka uba jariri, tattare ka. A'a, ai taka maka zan yi. Ka tafi kaɗai ne.
Bismillah.
A'a, haka kawai. A gaida gida, Allah ya A to.
Ki ɗan buɗe mu.
Ai dole, ai biyayya nake.
Sai fa na ɗan leƙa. Ko yaron nan ya raɓe.
Leƙa ka gani.
Noma.
To shi kenan, Ubangiji Allah ya tsare.
Na godiya.
Allah ya kare, Allah ya kare mun kai.
Amin.
Masoyi.
Sai na zo.
Yawwa.
Tana ciki suna faɗa da juna.
Sabida na taɓa masoyiyarka shine har ka bayyana? Amma ni na ga har ƙonewa na yi baka zo ba.
Ke baki ji abin da kika ce ba? Masoyiya, me haɗina da ke? Dan wani abu ya same ki ban zo ba.
Sabida ni ma mai son ka ce kamar yadda take ikirarin cewa tana son ka.
Me kika yi mata?
Ka fi kowa sanin abin da zan iya aikatawa. Kuma na san ka san me na yi yanzu, kuma na san ka san me zan yi a gaba.
Binta, shiga ki duba min ki ga me ta yi mata.
Wow! Allah sarki masoya.
Na san idan an ƙi sharan masallaci, za a yi na rumfan kasuwa. Kowa ya ƙi jin maganan iyayensa, sai ji na duniya.
Ai ko duniya da abin cikinta bata isa ta raba ni da masoyina ba.
Ga Habiba nan, ai tun da ta ci wannan alwashin sai ta cimma ƙudurinta.
Ko babarta da babanta ba su isa su raba ni da Faruk ba.
Mita, ki zo.
Ai dai mu gani, ai duniya ne.
Zuciya na so, zuciya na so.
Marin ki ta yi, kuma ta ce za ta kashe ki ko?
Na san ba ta da hankali. Ciwon hauka ya kama ta shi yasa ta yi hakan.
Babu maganar hauka a nan, Faruk. Ya kamata ka ɗau mataki don ka san cewa Habiba 'yar tasha ce.
Tabbas na sani. Amma ya zama dole in ɗau mataki a kanta. Matuƙar ina so mu samu nutsuwa.
Faruk, ina son ka fito mai aure. Ko ta wani hali, ko an yarda ko ba a yarda ba. Faruk.
A shirye nake akan hakan, Ummita. Ko a nan garin, ko ba a nan garin ba, ina so mu yi aure.
Zuciya na so, zuciya na so.
Habiba, wai ya alƙawarin da kika ɗauka a kanki na cewa cikin kwana ɗaya za ki raba su?
Rukayya kenan. Har kin bani kunya da kika faɗi haka. Ke kin san bana kuri sai na tabbatar da ina da mafita. Kuma wannan yaƙi ne fa zan yi akan soyayyata. Ke kin san ko a wani hali sai na cimma buri in dai akan soyayyata.
Na sani, na ga Ummita ita ma a tsaye take akan son shi kuma za ta iya yin komai.
Kar ki manta, mahaifinta baya so.
Sannan kuma shi ma mahaifiyarsa ba ta so. Kin ga abu kaɗan zan yi na wargaza su.
To yanzu faɗa min, menene wannan abin da zaki?
Ummita, yau ɗin nan na gama magana, gidan Kamal za ki koma, ko kina so ko ba kya so.
Zuciya na so, zuciya na so,